Ina ganin wata mace jiya a wani shiri da aka sa NTA daga Abuja, tana wani haƙilo, ai dole mace sai ta zama ɗaya da namiji, ai kaza kaza kaza, ai ba za mu zauna a kicin ba. Wata ko Dr. Hauwa ko wace ce tana wani gatsine, tana wani zazzare ido, bata san ma abin da take ba. Kawai ta zama kariyar farautar 'yan turawan mulkin mallaka, bata san ma abin, tana tashir mai kawai. Ubangiji ta'ala ya riga ya bambanta, babu yadda za a yi namiji ya zama mace, babu yadda za a yi mace ta zama namiji. Wai a ce wai dole sai an samu equality, ya sabawa shari'a, ya sabawa hankali, ya sabawa abin da yake gaske a reality a ƙasa. Domin idan aka ce sai an zama an samu cikakken equality tsakanin ɗa namiji da mace, ko dai namiji ya dasa nono ko mace ta yanke nononta, dole a samu ɗaya. Namiji je a yi masa operation a dasa masa mama, ko kuma ita ta je a yanke nata kirjinta ya zama daidai kamar baban fara, shikenan. Sannan ke ya mace daga lokacin da aka je aka yanke operation, yanzu da aka ce kansa ya samu wanci, an yanke mata mamanta, dan Allah ba sai ta samu roba ta sa a cikin brazier ba dan ta fito cikin mata yan uwanta? Ubangiji ta Allah ya yi miki abin da zaki kwalliya da shi, wannan halittar shape din jikinki shine kwalliyarki. Ko yaya aka shigar da wani abu na namiji a tattare da ke, kin riga kin gama. Ko yaya namiji aka shigar da wani abu na mace a tattare da shi, ya riga ya gama. Namiji adansa da kwalliyarsa ya fito da gemu, wani lokacin da gashin baki da gemu a haɗe, gasaje, ya sha kunu ko ya yi murmushi ganin damarsa, ko ba haka ba? Da zaran kin je an sa miki gemu, wallahi duk wanda ya ganki sai ya fita a guje. In kina so ki gwada, ki je ki sa gemun roba da daddare, mijin ke zo kawai da daddare za a kwanta sai ya shafa ya ji gemu, wallahi zai ce aljanna. To ina magana equality yake? Kuna bata kanku lokaci, shedan na muku wasi, kuma tura da suka fitsare kafafunsu suka jefa kansu cikin wahala, su ma suke so su jefa ku cikin wahala. Mace a cikin wahala take da tasko a Turai, ba wata mace take cikin kwanciyar hankali. Yau shekara 220 da wani abu da samun yancin Amerika daga turawan mulkin mallaka na Ingila. Tun daga lokacin da Amerika ta sami yanci zuwa yau, ina mace ta taɓa yin shugabanci a Amerika? Ba suna suke kururuwar mulkin ya mace ba, a ba da shugabanci mana. A cikin jihohin Amerika, jihohi nawa ne? Shin an samu rabi da rabi ma inda mace take gwamna a Amerika? An samu ɗaya cikin uku ko one third mace ba ta da shi. A cikin wakilai a majalisa ta ƙasa, nawa ne wakilai mata a cikin Amerika ɗin, ko a cikin Ingila ko a sauran ƙasashe? Ma'ana akwai falala da kima da daraja da addinin musulunci bai wa ya mace in ta fahimci addinin musulunci, da addinin musulunci ya kimanta ya mace da shi. In bata fahimci musulunci ba kuma sai ta je ita wannan da musuluncin ta jefar, ta ce ba ta so, ta tafi neman wani kuma ba za ta taɓa samu ba har ta mutu, har ta mutu ba za ta samu ba. In ko ba tsaro ba, 2007 na zuwa, ku sai da ita takara mu gani a Najeriya. Amerika ta ba ku kuɗi ku yi zaɓe. Ƙarya suke muku, ɓata muku lokaci suke, bayan sun ɓata kansu lokaci. Yuriduna an tadillu sabil, so suke ku fada ramin halaka irin yadda su suka fada ramin halaka.